Duk inda Allah ya maka ni'ima, duk kankantar ta kuma sai ka gamu da hasada. Idan yau dan anguwarku ne aka gina masallaci mai cin mutum 15, aka ce kai ne liman, to wani ustadu yana sahu na biyu, da motsa ya za a yi kai ne liman ba shi ba? Ya za a ce wane ne ba wane ba? Wannan sunna ce ta Allah. Idan kana ga wani dagaci a ƙauyen ku, kana ga ba kowa ba ne, to yanzu akwai ɗan gidan sarautar da yake ga me yasa aka ba wane ba a ba wane ba, shi abun ya dame shi. Daɗinta shine ita hassada idan ana maka, to ka riƙa murna, saboda ita ce foundation ɗin ci gaba. Duk duniya ba a taɓa ci gaba ba hassada ba. In dai aka maka kai haƙuri ka riƙe Allah, to wannan shine gishirin matsawa gaba, ba a komawa da baya. Shi kuma mai hasada, hatsarinta shine ba zai taɓa ci gaban ba. Saboda me? Saboda ita hasada tun tarihin duniya ba ta taɓa canja hukuncin Allah ba. Ba a taɓa yin wata hasada akan wata ni'ima ga wani ɗan adam, annabi ko manzo ko wani bawa daga cikin bayan Allah, dalilin wannan hasada ni'ima ta gushe ba. Ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. Shi yasa ita ka'ida, idan ka ga ba a maka ba, to baka ci gaba ba ne. Amma in ka yi, to ba makawa. Kuma jikin 'yan adam mafiya yawa akwai burbuɗin hasada. Shi yasa Shaykhul Islam rahmatullahi yake cewa ma khala jasadun min hasadin. Yace asalin halittan da Allah ya yi wa ɗan adam, babu jikin da a duniya babu burbuɗin hasada a jikinsa. Sai dai mumini, dalilin imani da Allah, sai zuciyar ta wanke, hasadar ta fita. Mara imani kuma sai ya zauna da kayansa rumbu, ya cika rumbu da ita, kullum ta hana shi sakat. Amma jikin ɗan adam a yadda yake, in ba imani ne ya tsarkake ka ba, asalin halittanka akwai burbuɗinta a jikin ɗan adam ɗin. Amma lokacin da ka ji ta dame ka, to akwai yadda ake magance ta. Na farko, ka tuna wa kanka cewa fa duk abin da Allah ya hukunta ban isa na canja shi ba. Ko me na yi, ba zan canja kaddara da hukuncin Allah ba. Na biyu, karanta Ƙur'ani da fahimta yana wanke zuciya. Saboda ka ɗauki gaba ɗaya Suratu Yusuf da tadabburi, gaba ɗayanta akan hassada da yan uwa na biyu suka masa ne. At the end kuma sun canja hukuncin, harijiya aka jefa shi. Amma abin da Allah ya kaddara zai faru, sanda ya je ya zama sarki, suka zo gabansa suka faɗi suna gaisuwa. Ai ba su canja ba. Amma fa saboda hasada, yana jin yaro ƙarami, harijiya an jefa shi. Amma a rijiyar Allah ya sa aka tsince shi, aka je aka sai da shi, har ya je gidan yari ya zauna akan Imra'atul Aziz, ya fito, aka zo ba abin da ba a yi ba. Amma at the end matsayin da Allah zai kai sanda ya kai shi, ya zo kuma ya zauna akan kujerar mulki, ya yi mulkin. Tun daga rijiya zuwa gidan yari zuwa sai da shi da aka yi, aka ma sai da shi. Amma duk waɗannan abubuwa ɗin ba su hana abin da Allah zai ya faru ba. Shi yasa a duk duniya babu ɗan adam da zai hasada ya canja wani hukunci na Allah, ba a taɓa yi ba. Sannan idan kaga kana tare da aboki sai kana hasada da shi, Imamu Malik rahmatullahi alai ya ce the best way da zaka magance shine na farko ka yawaita faɗan alkhairinsa in public. Duk wanda kake tare da shi, amininka ne ko aboki, ba zai taɓa iya faɗan alherinka cikin jama'a ba, to babban alama na cewa idan ya ɓuya kuma yana cutar da kai. Duk mutumin da zai zo gaban jama'a ya zauna ya kira alkhairin ka, ya ce arama Abdullahi Abba Zariya mutumin kirki ne, bawan Allah ne, salihi ne, to wannan zai hana shi ya koma gefe faɗi sharrinsa. Amma duk wanda kake tare da shi, ko wa'azi kake, kai zaka faɗi alkhairansa, shi ba zai taɓa kiran alkhairinka ba a rayuwa, to babu kokwanto idan ya samu daman cutar da kai zai cutar da kai. Wannan cutarwan sirrin ne sa ba zai wato kuma public ya faɗi alkhairinka ba. Sunna ce ta Allah. Imamu Malik rahimahullah ke cewa idan kana son magancewa, to faɗan alkhairin wanda kake mahasada in public da ka sani, ka dage ka faɗi alkhairinsa ko ɗaya ko biyu da ka sani. Na biyu, in ka ji ciwon ya motsa da hasada, sai ka aika mar kyauta. Duk wanda ya tabbata a sunna, ga wanda kake hasada da shi ka aika mar kyauta, kyautar za ta saka so shi, shi ma kuma zai ƙara son ka. Kana hasada da mutum, sai ka tashi ka ce to a saya buhun shinkafa a kai gidan aran mawa ne, zai ji daɗi ya kira ya ta godiya. To wannan abin da kai na kyautata masa yakan takaita zafin hasada a zuciyarka a kansa, kuma shi ma zai sa gaban ya samu dama ya yi me ya kyautata maka. So wannan na daga cikin irin hanyoyin da ake bi a magance hasada. Allah ta'ala ya wanke mana zukatanmu, Allah ta'ala ya kare mu daga hasada, Allah ta'ala ya kare mu daga yi wa 'yan uwanmu hasada, waɗanda za su mana ko suke mana, Allah ta'ala ya mana maganin su.